Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bayar Allah.
Malam, lafiya ka zo ƙofar gidan ka a kira ni?
Ya kamata mu gaisa ko ina wuni?
Lafiya Ba ka ce.
Na gajiya. A na san zaki mamakin abin da yasa na tura gida a kira ki. A ɗazu ina gona sai na ga guftawar cikin wuce, to shine na tura na ce to da Allah a kira min ke saboda ina so in yaɗa manufata a kanki. Kuma ba wani abu bane illa ni ina son ki da aure. Allah sarki, haka haka. To ai tunda kin Ga manufa ce mai kyau ta kani, ina so zan aure ki a sakamakon na daɗe ban yi aure ba, ina so mu raya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi isa na zo gurin ki.
Sallallahu alaihi wasallam. To in dai dan wannan ne kar ka dawo.
Shikenan.
Domin zan yi magana da iyayena, zan yi shawara da su da abin da suka faɗa min sai in faɗa maka ko. To sai dai ban san me sunan ka saboda idan nan sun tambaye san wa zan gaya musu ko.
Allah sarki, ai sunana Matiya Kunkumi. Allah ya tallahi.
Gaskiya to ba matsala matun kunkumi.
Na gode.
Bari in je, na gode ko sai an jima.
To shikenan, na gode. Allah ka sa ni dace. Allah.
Ai dole ka juya. Dole ka juya zuberin banza zuberin wofi. Sha sha sha.
Bukar, Bukar, ka kiyaye ni. Wallahi tallahi ka kiyaye ni, Bukar.
Kai baka kai ka kiyaye ni.
Wallahi kai zaka kiyaye ni.
Wallahi hawaye ne ka ta kiyaye ramata. Allah. Ni ba kan wallasa ba ne da kake gani wa.
Bukar, za fa mu je kasuwar ƙauye fa da kai fa. Kuma ka san irin ranar da nake maka, akwai ɗaga ma kafar da nake, kai ne fa baka sani ba fa.
To kai da kai da danginka gaba ɗaya har yayan naka, billahi allazi ni na ishe ku. Allah.
To wallahi tallahi ko akan wannan gonar wallahi zan ci mutuncinka.
Ni?
Wallahi sai na ci mutuncinka wallahi.
Ni? Kai, kai yaro, kai yaro, buɗe idan ka.
Ina gaya ma gaskiya yawwa. Wallahi ka kiyaye ni.
Wallahi ka buɗe idan ka da kyau ka kalle ni.
To shikenan, to shikenan, shikenan.
Ehe, ka buɗe idan da kyau ka kalla.
Wannan ita ce ranar farko kuma ita ce ta ƙarshe. Duk ran da muka sake irin wannan haɗuwar da kai wallahi sai ka gane kuranka.
Ni?
Eh wallahi.
To bari in faɗa maka.
Eh.
Bari ka je ka samu yayan nan naka, shi wannan yayan nan naka mai rintume man kai. Shi kansa ka tambaye shi ka ji karan da shi.
Wallahi wallahi ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka wallahi, wallahi ya fi ƙarfinka.
Wallahi bai sha da daɗi ba bare kai yaro sha sha sha. Wa?
Wallahi yayana ya fi ƙarfinka.
To ka je ka faɗa masa.
Yawwa.
Ka ce ina jiransa, ni Bukar ina jiransa.
Dan ai ba abokin takunka ba ne. To shikenan.
Kuma in ka isa ka tsaya ka bi hanyar da zan bi. In ka isa. In an haife ka da ni.
Yo ai ba wajen ka ne ba ni dama.
Wallahi.
Akwai gurin da zan je.
To ina kai? Sha sha sha.
Yawwa, akwai gurin da zan je.
To dai ina faɗa maka.
Kuma tunda haka ne wallahi zan yi fitowa ta musamman domin ka wallahi, wallahi domin ka zan fito. Allah yawwa.
Wallahi yaro, abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ni wallahi bai sai hango shi ba.
To shikenan, shikenan mun sa kafa wando ɗaya da kai.
Ni da kake gani nan. Ehe, kai bari in faɗa maka.
Wallahi kama mun kulla.
Ni fa Bukar ne, Bukar ne ni tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ta kare.
Rike haka, riƙe, riƙe mun kulla, riƙe mun kulla. Rike haka, riƙe.
Ka fahimta. Wannan sha'anin yara, sha'anin yara ne shiriri.
To shikenan. Za mu haɗu, wallahi za mu haɗu.
Sha'anin yara ne.
Allah za mu haɗu da kai to shikenan. Shikenan. Wallahi ya na fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka wallahi.
Mun san.
Ya gida, ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Ina zama na aika a kira ki baki taho ba. Ya aka yi ne?
Wa?
Ke mana, ha?
To ba gani na zo ban me?
Ke yadda na haɗu na diba na gani ƙasar sama. Awa. Duk karkarar nan waye bai san da ba.
Gaskiya sun san ka kuwa.
To ya gani, ya kwana biyu?
Lafiya.
To me labari?
Me kake so ka ji?
Ana kira ki ne wai don mu tauna wa mu ɗan yi wasu maganganu masu ɗan wannan. Ko bai gane ba. Ai daga inda ki san kalar ki nake dibe na ƙasar sama.
Kai dan Allah yanzu zaka fito ka fito kai maganan kai da kowa ke magana ila ma saurare ka.
To ai haka nake magana. To ya kai na zo miki da wata kalma ne.
To ina jin.
Biyu ko in ce ɗaya.
To faɗi mu.
Ma'ana ina son ki. Mu yi wannan mu yi soyayya.
Sanwa kuma san ya rasa inda zai zo sai gona shi san?
To ai zan iya auren ki wallahi.
Wa?
Kina ganin so daga wasa sai ya koma aure.
Dawa.
Kawai ki zan mutum kawai mu yi magana.
Oh, da ni ba mutu gunki ce a tsaye a nan ko?
Ma'ana dai yanzu abin da nake so ki gane, ni ina son ki, zan aure ki kawai. Dan shawara ki.
Wa? Wa?
Ke mana a?
Ni? Ni ba na son ka. Ni zan ce da kai. Da Allah kai haƙuri. Yauwa dama ko ina son in tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Akwai wani mutumi da ya zo nan ƙofar gidanmu. Wai matan kunkumi.
Wa?
Matan kunkumi.
Matun kunkumi? To ai duk garin nan babu ɗan iska sama da shi.
A'a ba wanda nake faɗa ba ne, matan kunkumi kin ko gane shi?
To dai duk garin nan shi kaɗai ne matun kunkumi.
Dan iska kuma?
Wannan ɗan iska?
To gaskiya ko zan yi maganin shi saboda nan kofin gidanmu ya zo. Shi a tunaninsa ni ma ai iska ce irinsa?
To ai gwanda ki maganin abin ƙawata. Dan ɗan iska ne gaskiya.
Bashi ai zai dawo. Idan ya zo kofin gidan nan sai na kwaikwaya mishi rashin mutunci. Banni da shi.
Wanda.
Dai ki ɗau mataki.
Ina da yadda zan da shi, bari sai ya zo kofin gidan sai na kukkuya mishi rashin mutunci.
A gwanda ki da gaske.
Allah ya kawo shi lafiya wallahi.
Ah!
A to kin gane ni yanzu babban abin da yake damuna ba wani abu ba ne. Abu ɗaya ne yake ɗaure min kai. Kin ga gashi muna son juna, muna son junanmu sosai ko? To amma gaban nan tsakanin mahaifinki da mahaifina abubuwan yayi yawa, na rasa ya za mu bullo, ya kike ga za mu yi abin nan?
Wallahi ne kaina abin nan na damuna. Ba kamar ma mahaifina yanda ya zurfafa abin. Don ko magana ka ya ji na yi wallahi tamfar ya cika mu ka kai.
Allah.
Wallahi.
To yanzu me abin yi?
To shine yanzu me abin ni ma kaina.
Me abin yi?
Eh?
Kofar gidan za ka bari. Shiga gida!
Ina wuni wa?
Shiga gida! Kekiya.
A ina wuni wa?
Kai, in ban da ban wani ba za ka gani?
Na ga.
Na ce da ban wani ba za ka gani?
Iswa.
Kai, ban faɗa maka ba ne kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan?
Ba zan iya daina zuwa ba ne baba.
Ba zan fa sai da akuyata ta zo tana gogan min danga ba.
Baba ka yi haƙuri, zuciyar ce ba za ta iya haƙuri ba ne. Allah ya gani ina son ƴar wajenka ba gabanku da babana daban, ku yi haƙuri ku sasanta kanku.
To bari in faɗa maka. Kai da aure da yar gidana har abada, haihata haihatan tsakaninka da ita. In kuma na sake ganin ka ƙofar gidan nan, to idan kunnen ka bai jiki ba, jikinka zai gaya maka.
Ka yi haƙuri baba.
Haƙuri ko? Haƙuri ko? Zaka ga haƙuri, zaka ga haƙuri. Wallahi ba ka kiyaye ni, karɓi da ni ba. Kiyaye hawai ne ka fata kiyaye ramata. Ka ji ko?
Shikenan sai an jima.
In kai ne da jimawar, idan ni zan jima din ka ɗauke ka gudu.
Hawa.
Nace in kai ne da jimawa kar ka bari mu jima.
A ba da.
Haba, wannan wace irin masifa ce? Har ya kare da gidan mayu. Mutum ya je shi kenan, ya je neman hatsi a kama shi a cinye. Sai kuma bari mu shiga ni da uwar taki. Wallahi ba haka da ni. Kuma na tabbat. Ai na sani, Rakiya. Wato shekantakar ta kai har ki bari yarinyar nan na faɗa miki ga abin ga matsalan mu. Na san ba yadda za a yi uba ya faɗa wa ‘yarsa magana ta kauce sai da goyon bayan uwarta. Wato Rakiya, ni ba kya jin magana ta Rakiya, sannan kina nuna wa ƴarki ita ma kar ta ji magana ta ko? To fito fito ki faɗa min yadda aka yi wannan yaron ya zo ƙofar gidan na yarinyar nan ta fita. Rakiya! Ba ta nan. Ina ta tafi?
Ta je gidan barka.
To, wato shi yasa kika samu dama kika zo gurin wannan ɗan iskan yaron ko? To bari in faɗa miki, ki ji da kyau. Wallahi dai ɗan da ya ƙi jin maganar iyayensa, wallahi tallahi na tare da wahala. Ina faɗa miki. Mu muke da yanci mu samun miki miji, ba ke ya kamata ki zaɓo kanki ba. Kin ji ko? Saboda a ƙarƙashin mu kike har yanzu. To in na sake ganin ki, kika sake tsayawa da yarinyar nan, da yaron nan, kika sake tsayawa da yaron nan kuna zance, to ni tunda kunnen ki ya ƙi ji, to jikin ki ne zai ga miki. Na faɗa miki. Kuma in sake gani, bari kuma uwar taki ta zo mu sake magana da ita.
Wallahi mutum na san mutum a cewa sai kun rabu kuna gaba ku, ni ina ruwana na gaba da kuke gaba ku ta shafe ni.
Ah, kin san menene? Ki daina kuka, ki yi haƙuri. Eh? Menene amfanin kukan da kike yi? Baki san wannan kukan da kike shi zai kashe mun zuciya ba, ko kuma in ce
Amma kai baka ji abin da yake faɗa ba ne, ya zo gida sai faɗa yake yana in dai zan aure ka sai dai bacin ya mutu. Babu irin maganganun da bai faɗa a kai ba.
Ki yi haƙuri. Kin san ita soyayya ko da kike ganin ta in ba a samun irin wannan bata cika soyayya ba. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Yawwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki koma gida. Duk abin da zai miki ki yi haƙuri, kar ki damu. In Allah ya yarda abin da ya farko zai yi ƙarshe. Yawwa, to sai na zo ko? Yawwa.
Kuma abin yayi yawa ne wallahi. Cin mutuncin yayi yawa.
Ki yi haƙuri ko?
Magana gona ce ta magada.
To ranka ya daɗe.
Kuma wannan magana gona tana nan yamma da gari. An kuma yi mata kuɗi ₦40,000. Saboda haka duk mai buƙata i kawo kuɗi.
To yamma da gari nan haka.
Nan dai yamma da gari.
To ina buƙata.
Saboda to ba mu kawo 40,000.
A ranka daɗe, hanyar gona ta?
Hanyar gona ka ne, Malam Bukar.
To ni nake so.
To gonar ka ni ba da gona ta aka bar taka ba?
To kawo kuɗi 40,000.
To ai sai an je tawa tukuna za a je taka.
To yanzu an gaya maka daidai yadda gonar ma take, kila ma can take gaban kusa da ta.
Aha.
Allah ko kila makoci ta ce in haɗe da ta.
Ni nake son gonan nan kuma ko nawa za a saya.
Dakata, Malam Bukar, dakata.
Ai na riga ka yin magana.
Ku dakata, ku dakata.
Ban riga ka yin magana ba.
Malam Zubairu, dakata.
Dakata mana.
Allah taimaki mai gari.
Ina jin ka.
Malam Zubairu da Malam Bukar. Abin da ya kamata a yi masa akan harkar gonar nan tunda an same sama taka.
Haka.
Ban san da maganar nan ba.
Eh.
Abin da ke gani a barin maganar nan zuwa mako guda.
Haka ne?
Idan Allah kai mako guda dole ga kawo kuɗi shike da gona.
Ni zan kawo ma ranka daɗe.
Maganar da za a kenan.
A to shikenan.
To ranka ya daɗe, ni dai nake na riga magana.
Loto, a shikenan. Loto ya yanke hukunci.
To ni na dai na riga magana gona.
Ba damuwa.
Yawwa.
Yanzu loto.
Ranka daɗe.
Na'am.
Ni tsakanina da Zubairu akwai jikakkiya. Saboda haka muddin aka ce wai Zubairu ne, wai Zubairu shi ya ba da kuɗin gona, to wallahi abin da ya faru ku kuka jawo.
To ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Ba magana ce ta kuɗi ba?
Ku tashi ku tafi nan da mako guda ku dawo.
Magana ce ta kuɗi ai ko?
Ku tashi ku tafi.
To ni kwana 6 ma zan kawo kuɗi na.
Ba tashi ku je, ku tashi ku je, ku tashi ku je.
Kwana 6 zan kawo.
Ka kawo yanzu in an jima.
Ku tashi nace,
Yawwa, kwana 6
Ka kawo an jima.
ku tashi ku tafi
ran kai daɗe zan
Eh?
nace.
kawo, yawwa. To.
Na ni ai ranka daɗe, ni da wannan in wallahi dai sai gonan nan gara aka yi ni kabari.
Ku tashi. Malam Bukar.
Allah taimaki mai gari.
A ce ba ni na saya ba.
Ina jin ka.
Amma dai ai da kuɗi ne ko?
Duk wanda ya tsaya zai musu kafa gabje shi.
Amma ai da
A ba duka.
Ka sa
kuɗi za a
Ranka daɗe.
ni in gabje shi.
Ba duka.
In dai shi ya sayi gonan nan to na wallahi makabarta za mai da ita.
A ai haƙuri.
Allah sai da mai da ita makabarta kuma tasa.
A tashi ku je sati mai zuwa ku dawo. Sati ɗaya ku dawo.
To ranka ya daɗe.
Ehe.
To shikenan. Ni kwana
Ku dawo sati mai zuwa.
Kuma ku sani.
6, kwana 6 zan kawo kuɗi na.
Eh.
A sa loto. To loto.
Wannan shi da ƙaryar banza ƙaryar wofi, me ya mallaka?
Loto.
Shikenan ni.
Ye? Me ya mallaka? Me ya mallaka?
Ba komai.
To
Ye? Da zai biya kuɗi.
Malam Bukar. Malam Bukar tashi ka tafi.
Malam Bukar,
To ni ya mun zancen banza zancen wofi? Ni da nake da dawa buhu 20 a rumbu?
ce bari na ta kyau.
A'a.
To Allah Bukar, zan zo gidanka mai magana da kai.
Kai kai loto, loto, loto.
Duk da an samu fari bana wallahi.
Zan zo gidanka mai magana da kai.
Yawwa, ehe loto, loto ka zo.
Zan zo gidanka mai magana da kai. Zan zo mai magana.
Kuma wallahi kai ma kana da kwanan dawa biyu.
A tun da ka ce min kana da dawa a gidanka, ni ɓangaren sharar tuwo, ni gwani ne ni.
Yawwa, ehe loto. Yawwa loto.
Wannan katan cikin da na cika shi da tuwo me ya rage min kuma yanzu?
Salamu alaikum baba.
A'a. Yaushe kika shigo?
Na shigo he he haka kake yi.
Wato duniya ce ban san yadda za a yi. Buri na ya cika.
Zai cikin Allah da baba.
Na gode miki. Allah ya yarda.
Amin ya rufe.
Wato gona ce aka kawo sayarwa. Jaka metan ake so. To yadda za a samo jaka metan ɗin nake ta tunani, nake ta tunani. Ko gunda ko gun rumbu na zan je in sayar? A'a, ai haka. Haka ma kuma ai faɗuwa ce. Shi ne nake ta tunani. To, ya za a yi?
To in ga baba, ina da a ce to ina gonar hatsin da muka noma wannan kara. Sai mu ɗauka sai a haɗa hada na wanda na je noma na yau kala na yau ai yana da yawa. Kusan buhu 3 ne ga yana a ɗakin ina.
To ai in an haɗa duka duka in an haɗa ba za su kai jaka metan ba. Amma sai ina ganin za a yi haka.
To wanda da kake bi bashi fa. Sai a je a karɓo a haɗa mu gani ko?
Bashi kuɗi ne yarinya. A wannan zamanin da ake ciki bashi kuɗi ne? Ai bashi baki ji bashi aka ce fa. Bashi da bashi da bashi menene bambancin kalma? Hmm? Wato kin san fa ita fan ɗari da saraɗin yaro ce. Eh, sai mu sayi kindirmo ƙwarya guda, mu sai bunsuru, mu je mu siyo dinya, mu sai zuma, mu sai alkaki.
Da a fanɗarin.
A na so keke a fan ɗari.
Kai
A ai fan ɗari ai saraɗin yaro ya ce yarinya. Saraɗin yaro kenan bilki.
gaskiya fanɗarin nan da yawa gaskiya.
Je ki duba ki gani a yadda za a yi.
To shi girma barin je in dudduba.
Je ki duba ka gariya ɗan sun kuma so kuwa.
Yawwa, to kaga bai kamata a ce ɗan jarin nan da ake juyawa a ce shi za a kwasa a je a sai wata gona ba. Duk kuɗaɗen nan ka riga ka san da aka riga aka tattara sun aka kwashe su aka je aka sai wani gona, to da me za a samu sauran jarin da za a jujjuya a bi sauran abubuwa?
Gaskiya ni a gani na gwara mu sai da kayan nan mu sai gonan nan. Saboda a ce Bukar ya mallaki gonan nan, gwara a ce ni na mallaki gonan nan.
Hakan dai ina ga dai karka ce ko rashin kunya ko me, amma zan ce da dai mun yi haƙuri mun tsaya da Allah ya banmu, ba ruwanmu da Bukar ya je abin da yake gabansa, kai ma kai abin da yake gaban ka yafi. Maganar gonan nan dai har muka takura, ko da wani zai siyar mai, in ya je siya rabon shi ne, mu mu tsaya iyayen da Allah ya banmu zai fi.
To ai abin da nake so na nuna ma, ganin muna son gonar shi yasa shi ma ya ce yana so. Iyakan me yake so ya gani akan gonar? Ka gane? Yana so ya ga iyakata ne.
To shikenan.
To shine nake ganin kawai gwara mu tattara abin da muke da shi din mu, Allah ne ya ba mu zai kuma mayan mana. Saboda ita ma gona ai kadara ce.
To shikenan.
Yawwa, abin da nake ganin za a yi kenan.
Ba damuwa.
Ragowar wannan kuɗaɗen da nake bi bashi, tunda duk takardun rubutun na hannunka, ka tsaya ka duba sosai ka ga waye da waye ya kamata ake bi, ka je ka haɗo kuɗaɗen gaba ɗaya ka kawo.
To shikenan.
Yawwa, daga nan zuwa jibi.
To Allah ya
Abin da za a yi kenan.
Wato ina gaya maka,
Eh, yaya, ya aka yi?
Idan da rabo to za ka yi dariya.
Allah ko?
Allah kuwa.
Wata harka ce.
Wayo tabɗi jan.
Bayan kuma wannan harka da muke ciki akwai wata ta
A a a.
Yaya? Yaya, baka gane ta ba ne?
Ban gane ta wallahi.
Eh, gidan man Bala ce fa mutumin ka.
Ita wannan Iye?
Ta daga nan din dai. Ina wata yarinya an baka mance ba, wata shekara nan aka zo nan da zadduma zan da motoci aka daura aure a gidansa?
Na tana ta, na tana ta.
To ai ita ce.
Iye?
Sakin wawa ce. Wallahi daga binni aka sako ta.
Me za ka ce?
Ina jin ka.
Ja bace ka buki. Za mu haɗa da uban.
Allah yaya.
Allah wallahi.
Akwai magana kenan?
Kai dai ka iya bakinka.
Baduduwa. Zo nan.
Baba gani.
Barin aiki ki. To. Ke dan uwa kike saboda yarinya ce ke wallahi. Ai mata gaba ɗaya ni ban taɓa ganin balamar yarinya a anguwar a garin nan ban mai irin ki. Ubanki kira ki amma kina tsaye ba ki ɗan rage tsawo ba, balama irin ki ne. Haba. Ni ba na son wallahi ran tarbiya. Uwarki ba haka take ba. Uwarki yar malamai ce. Amma duk ta zo ta sangarta ki kin zama wata balama wallahi kamar ba yar Hausawa. Ye?
To ka yi haƙuri.
To, na haƙura. Uwarki dai ba haka take ba. Uwarki yar malamai ce tana tarbiya. Amma ke tarbiyar ki ƙoƙari take ta lalace. Ubanki kira ki ki tsaya tsaye kamar haka a tsaye haka. Ya dace? To shikenan na haƙura. Abin da nake so da ke. Ki je gurin Abdullahi Jeji. Ki ce waya aka yi ne mun yi wa'adi da shi jiya ya ce zai shigo da la'asar sakaliya. Har rana har almuru bai zo ba. Me ya faru?
To.
Eh.
Wannan na kaiwa masara?
Shi wanda muke harkar kasuwanci da shi.
Eh to.
Ki ce masa Lahadin makole gobe za a ci kasuwa, kamata ya kuɗi su kwana a hannu. Ko?
Zan gaya mishi.
Ki faɗa masa.
To sai na dawo.
Kuma sun yawa sun fi ƙarfin ki ne sai ki faɗa min, sai ki zo ki faɗa min zan wannan. Kin ji ko? Ki hanzarta ki sauri. Ki sauri bari kafin ki dawo ni ma zan je rijiya.
Yawwa, kai zo, zo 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 zo. Yawwa. Yawwa. Abokina ya kake? Ya gida? Ya mamanku? Kana zuwa makaranta ko? Yawwa, ka dage na kaman za ka yi wayo shi yasa na dubo ka. Me sunanka? Yawwa Jamilu, ka san me nake so da kai? Ka san gidan Malam Bukar ko? Yawwa. Ka san wata Balkisa a cikin gidan? Ka shiga gidan da dabara, da dabara ka ce mata ko? Ana kiranta a bayan shinge na bayan ta baya, kana ji? Kai sauri ka dawo ko? Je ka dawo, ka dawo zan ba ku. Sauri ko? Kai sauri ka ce ana jiran ta cikin baya ta baya ka Baya ta wajen bishiya kaji?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa sallama da buki. Inna! Inna! Zan je yebo ruwa. Aha.
Ni buri na guda ɗaya ne kawai yau a ce ga ki a ɗaki na kawai. Koya?
Wallahi ni ma duk na kosa. Ni ma na ga da burra ku fara ku fara. Ba mu wancan bango ba mu wancan bango.
A to baki ga iyayen na ma sun dan mun dan fara samun sa'ida mun dan fara fitowa fili ba.
Wallahi. Mun daina rayuwar lungu. Kuma ga gurin ma iska wallahi.
Ai. Yanzu ya labari to.
Wallahi lafiya lau kuma ka manta ko mangwaro baka zo min da shi ba.
Wallahi kamar kin san yanzu na gama sha ko kin gaji da gani na ne.
Da na isa. Ni na gaji da ganin ka ba na gaji da ganin ka.
Allah. Yau za ki je dandali ne ko ba za ki je?
Zuwa kai zan je ana yin sallah.
Allah.
Kai fa.
A za mu haɗu za mu taho da abokanai na mu zo dandali.
Ni ma zan je dandali.
Allah. Daidai kenan.
Ina ganin mata da za su don ko jiya ma ka san na
Wa nake gani haka?
Eh?
Kai watan wata mamala fa kuka samu nan kuke rakubewa ko?
A ba mu bala.
In aka neme ka aka rasa ka to nan ko? Yanzu nan duk abin da ake gaya maka akan yarinyar nan ko ba za ka rabu da yarinyar nan ba ko? Saboda sanadiyar yanzu wannan yarinyar sai a biyo ta wannan ɓangaren zuwa da kake gurin ta an samu hanyar da za a riƙa ci min mutunci.
A'a baba wallahi ba za a ci maka ba.
Haka ne mana. Ke kin san abin da ke faruwa ne?
Kin san me nake so?
Babanta bai da mutunci wallahi. Ka ji ka za ka hana ni da shi muke haɗuwa muke na san halinsa.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Ka san abin da nake so da kai? Daga yau kada in sake ganin ka zo wajen wannan yarinya.
Tashi ki tafi sai.
Ka gane? Kada in ƙara gani. Mu je gida.
Yi haƙuri ko?
Me kuma kike wani kallon sa? Ke kuma in gaya miki gaskiya ko ai ba a dandali ba ko akan hanya kuka sake haɗuwa kika yi masa ma magana ko wallahi tallahi tsakanina ne da mahaifinki. Tunda aiki kike jawo shi faɗan da nake masa inda a ce ban da kina jawo shi da yanzu ya daina kula ki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Amma mahaifin naki ma wallahi ƙarasa zan yi.
Ka yi haƙuri don Allah ka bar mu wallahi ina son ki.
Ku je ki bani waje wannan ka yi haƙuri gaji wani ka yi haƙuri. Ka rasa ma wacce zaka nema sai wannan kuɗaɗɗiyar dangin mura zazzaɓi wannan malaria. Yankin banza ka tarkin wofi ka raka ta yanki a tsaye duk yadda ka gama ta tare maka kuka wata ran kai za ka yi mata. In dai an mace tare maka kuka ko to wallahi wata ran kai za ka yi mata. Gashi nan ta tafi tana kuka na munafuka. Saboda haka ina gaya ma daga yau kamar yadda na gaya maka da ƙara sauraron wani ko a hanya ta ganka ka nuna baka saboda wata sanadiyar haka mahaifinta zai riƙa ci mana mutunci inda ya ga abin da kake so a gurin amma yanzu kuma abin da kake so lafiya lau za mu zauna ga ba ku mutai daga nan har duniya ta abin da nake so da kai kada ka ƙara sauraron ta.
A'a. Ashe nan kika ji. Ka nan matsa miki. Ai jiya ai mun haɗa da shi baban naki. Na gaya masa na ce to ni ba wasa ne ya kani ba. Ko ba gaskiya ba. In dai Allah ya sa kika aminta kika bani dama to ina son auren ki zan yi. Ice to kada in damu amma in same ki ice girma kin to ɗiban ruwa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To yaya? Ba wani ma matsala?
Tun da ka riga ka je gurin Abba kun yi magana ai shikenan ba da dan ba matsala.
Allah. Adalla. To ba wasa fa.
Wallahi ba ko.
To madalla.
Ai ya cika, shi kenan, sai ki ɗauka ai. To kuma kowa ya sa nasa.
Ku saka naku.
Kowa ya sa nasa.
Janye min nawa, kin ji, ke saka.
Yawa. To madalla. Yawa. A a a.